بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da dawowa wannan majalisi na karatu. Muna gaida kowa da gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan darasi da muke yi na littafin Al-Muharrar fil Hadith, wanda Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abdul Hadi, Allah ya rahama a gare shi, ya wallafa, wanda wannan shine darasi na 75 cikin darussan wannan littafi mai albarka na hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da suke da alaka da hukunce-hukunce na fikihu. Muna cikin babu shuruɗis sala, babin da ke karantar da mu sharuɗan sallah. Mun yi karatu zuwa hadisi na 208, haka ne? Za mu tashi daga hadisi na 209 da yardar Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي نحو بيت المقدس، فنزلت: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. فمر رجل من بني سلمة وهم ركوع في صلاة الفجر وقد صلوا ركعة، فنادى: ألا إن القبلة قد حولت، فمالوا كما هم نحو القبلة. رواه مسلم. وعن عثمان الأخنسي عن المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما بين المشرق والمغرب قبلة. رواه الترمذي وقال: هذا حديث حسن صحيح، وتكلم فيه أحمد وقواه البخاري. وعن عامر بن ربيعة قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي على راحلته حيث توجهت به. متفق عليه. وفي رواية البخاري: يومئ برأسه قبل أي وجه توجه، ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع ذلك في الصلاة المكتوبة.
Na'am. Malam ya ce bayan Bismillahir rahmanir rahim, hadisi na 209, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yusalli nahwa baitil maqdis fa nazalat: qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjidil haram. فمر رجل من بني مسلمة وهم ركوع في صلاة الفجر وقد صلوا ركعة، فنادى: ألا إن القبلة قد حولت، فمالوا كما هم نحو القبلة. رواه مسلم. Wani hadisi an karɓo shi daga Anas ɗan Malik. Allah ya ƙara yarda ga Anas ɗan Malik. Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kana yusalli nahwa Baitul Maqdis. Farkon dawowarsa zuwa Madina bayan ya yi hijira daga Makka, yana yin sallah ne yana kallon Baitul Maqdis, ba yana kallon ɗakin Ka'aba ba.
Fa nazalat, har zuwa lokacin da Allah ya saukar da ayar qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Sai Allah ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana jujjuya fuskarsa zuwa sama, yana jiran ina ma ina ma da Allah zai saukar masa da wahayi da zai ba shi damar fuskantar ɗakin Ka'aba a madadin Baitul Maqdis, saboda ya samu cikakken yanci ya daina fuskantar Baitul Maqdis irin yadda Yahudawa suke sallah ta can har suna masa gori. Don haka yana so Allah ya bashi yanci da shi ma zai samu alƙibla tasa, ba ya rinka kwaikwayon tasu ba. Wannan fata da yake yi sai Allah ya cika masa burinsa. Sai Allah ya ce falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, to tabbas za mu juyar da kai zuwa alƙiblar da kai ka ji ka fi so. Don haka daga yanzu fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, ka juyar da fuskarka zuwa gefen masallaci mai alfarma. Bayan an saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Anas ya ce famarra rajulun min bani Maslama, sai wani daga cikin sahabbai daga cikin Banu Maslama ya je ya ji an saukar da wannan ayar kuma an canza alƙibla. Shi kuma yanzu ya zo wucewa ta masallacin waɗansu kuma da su ba su san da wannan hukuncin ba, don haka suna sallah akan tsohon hukunci zuwa Baitul Maqdis. Ana fahimta? Sai ya leƙo ya ce da su ala innal qiblata, a lokacin suna wahum ruku', suna ruku'un sallar asuba, wa qad sallau raka'atan, sun riga sun gama raka'a guda, sun je raka'a ta biyu har sun yi ruku'u. Sai yi shela ya ce da su ala innal qiblata qad huwilat, kun ji fa an canza alƙibla, an juya alƙibla, an daina kallon inda yanzu kuke kallo, yanzu an ce a rinka kallon zuwa ɗakin Ka'aba ne. To su kuma tunda sun san ta ina ɗakin Ka'aba take, ɗakin Ka'aba yana Makka ne, su kuma suna Madina, sun san kuma a inda suke Madina suna arewacin Makka ne, don haka za su kalli kudu kenan. Ina fata ana fahimta. Don haka kawai sai suka juya daga inda da suke sai suka koma suna fuskantar kudu inda Makka take. Ana fahimta? Sai suka ƙarisa sallar a haka. Al-Imamu Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Hadisi na biyu, wa an Uthman al-Akhnasi an al-Maqburi an Abi Hurairata an an-Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala ma bayna al-mashriqi wal maghribi qibla. Wannan hadisi na Abu Hurairah kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ai tsakanin gabar da yamma alƙibla take. Duk abin da ke tsakanin gabar da yamma to ka nemi alƙibla a wurin. Rawahu Tirmidhi. Wannan hadisi Abu Isa at-Tirmidhi ya rawaito shi kuma ya ce hadha hadithun hasanun sahih, ya ce hadisi ne ya inganta. To amma mala ya ce wa takallama fihi Ahmad wa Qawwah. Mal Imam Ahmad ya yi magana akan wannan hadisi akan ingancinsa, duk da cewa ya ƙarfafa hadisin, amma akwai magana akan hadisin, shi yasa ma kaga ya ɗauko tun daga Usmanul Akhnasi da kuma Al-Maqburi kafin ya zo ga Abu Huraira. To daga kan Usman al-Akhnasi ne ake da ta cewa akai. Shi Al-Maqburi yana daga cikin rijalin Sahihu Muslim. To wannan ne yasa malamai suka ɗan yi maganganu akan hadisin ya inganta a matsayin marfu'i ko kuma mauqufi ne. Saboda waɗansu suna gani akwai nakara a cikin hadisin shi Uthmanul Akhnasi. Imamu Ahmad da Abu Zur'a da waɗansu dukansu sun ce wannan hadisi bai tabbata ba a matsayin marfu'i, duk da cewa dukkansu sun ce a matsayin mauqufi, amma ta hanyar Umar dan zuwa Umar dan Khattab ya tabbata, amma wannan suka ce bai tabbata ba. To amma bayan tatabbu'i na waɗansu riwayoyin da kuma waɗansu Wato isnadi na hadisin, kamar da al-Imam Tirmidhi yake cewa wa qad ruwiya an ghairi wahidin min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi an ruwaito shi ba wai kawai ta hanyar Abu Huraira ba ne, an ruwaito shi daga Umar Ibn al-Khattab, daga Ali ibn Abi Talib, daga Abdullah ibn Abbas. An fahimta? Don haka wannan hadisi ya tabbata ta hanyar ta waɗancan riwayoyin. Sannan ita ma wannan a wurin waɗansu malamai ya inganta, babu wannan nakarar a cikinta. Shi yasa ma Malam Albani a cikin Sahihu Jami'i Tirmizi ya ce hadisi ne ingantacce. Na fata an kaɗe ƙurar da take tattare da shi. Inkarin da shi Imamu Ahmad ya yi, kamar yadda Abu Dawud yake faɗa cikin Masailul Imami Ahmad, shine ya tambaye shi ne sai ya yi magana akan riwayar ma bainal mashriqi wal maghribi qibla, ya ce wa laysa lahu isnad. Yana nufi hadisin da aka ruwaito shi ta hanyar Abdullahi ibn Ja'far al-Makhrami, ta hanyar Miswar ibn Makhrama, ta hanyar Uthman al-Akhnasi, ta hanyar al-Maqburi, ta hanyar Abu Huraira. Ita ce wanda shi Imamu Ahmad yake da magana akai, ya ce akwai nakara. Amma sauran riwayoyin da ba wannan ba su kuma sun tabbata, wallahu alam. Hadisi na gaba na 211, hadisin Amir ibn Rabi'a, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yusalli ala rahilatihi haythu tawajjahat bihi. Yace na ga annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sallah akan dabbarsa, akan abun hawansa, akan raƙuminsa, haythu tawajjahat bihi, duk inda ta juya da shi kuma yana ci gaba da sallar, ba ruwansa da cewa ai yanzu ta yi kwana, da yana kallon alƙibla yanzu ta juya tana kallon inda ba alƙibla ba, haka zai ci gaba da yin sallarsa. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito. A cikin ruwayar Imam Bukhari, yumi'u bi ra'sihi qibala ayyi wajhin tawajjah. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuni ne da fuskar sa tunda yana sallah ne akan abun hawa, ba zai yi sujada ya dora kansa, ya dora goshinsa akan bayan dabbar ba, a'a, sai ya haka ya sunkuya a matsayin ruku'u. In ya kai daidai yadda za a ce ya yi tasbihi sai ya tashi, sami Allahu liman hamida, sai sake dukawa, amma dukawar da take ƙasa da irin wanda ya auri ruku'u, irin ta ne yake wa sujada. Yayi tasbihi irin wanda ake wa sujada, sai ya tashi ya zauna, ya sake yi irin na sujada, ya tashi ya zauna, ya yi tahiya, ya yi sallama. Idan kuma ya zo miƙewa, to sai ya miƙe, a madadin ya je sama ya tsaya, sai ya sake zama. An fahimta? Wannan shine siffar yadda ake sallah a zaune idan mutum yana kan abun hawa. To amma Amir yake cewa walam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u dhalika fi salatil maktuba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya irin wannan a sallar farilla. A sallar nafila kadai yake haka, ta yadda zai yi kabbara sai ya ci gaba da sallarsa, duk inda ta kalla ba zai canza ba. Amma idan sallar farilla ce, to wannan kan sai ya sauka ya kalli alƙibla kuma ya sallah a ƙasa ba akan dabba ba. Ana fahimta? Hadisi na farko, Anas ɗan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da farko da sallarsa, wanda kusan shekara guda yana haka, yana kallon alƙibla ne bayan ya yi hijira, alƙiblar Sham shine Baitul Maqdis. Kowa kuma ya san Baitul Maqdis shine masallaci na uku mafi alfarma a musulunci. Masallaci na farko mafi daraja shine Almasjidul Haram. Sallah guda ɗaya a cikinsa ya fi ba yana daidai da sallah 100,000 a masallacin garinku. Sallah fa 100,000. In kai sallah, ka sake sallah, ka sake sallah, sai ka yi sau 100,000 kafin ya kai sallah guda ɗaya a Almasjidul Haram. Duk wanda ya samu dama Allah ya kai shi. A wannan sallah da yawa take malam. Shekara nawa za ka yi kafin ka yi sallah guda 100,000?
To wannan sallah ƙwaya ɗaya ce. Idan ka yi asuba da azahar da la'asar da magariba da isha, kana da salloli 500,000. In ka kwatanta da iri na garinku, in gobe kai ya zama sallah miliyan. Sallan wuni ɗaya kaɗai, ka kwana biyu, ka samu na yau, ka samu na gobe, ka samu sallolin da sun fi, ba suna daidai da sallah a masallacin garinku sau miliyan 1. An fahimta? A masallacin manzan Allah kuma sallallahu alaihi wasallama daidai da sallah guda 1000 a masallacin garinku. Salatun fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram, in banda masallaci mai alfarma. Fa inna salata fihi bi mi'ati alfi salah. Sannan masallacin Albaitul Maqdis shine masallacin wato Almasjidul Aqsa. Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Wancan masallacin shi kuma rabin masallacin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, darajar sallah 500 sama da darajar sallah a nan masallacin da muke da sauran masallatai duk da ka sani in ba su ba. Shi yasa waɗannan masallatai duk wanda ya samu dama, ko da masu hayaniya za su yi ta hayaniya su ce ya kamata ya raba kuɗin sadaka, ya je can ya nemo lada, ya raba ya yi sadakan, in ya dawo ya ƙara wani, amma ya je can. Saboda duk wanda ya samu damar wannan ba zai wasa da wannan ba, in dai har ya fahimci yadda lada take kuma ladan yake so. Ba wani aikin lada da zaka zauna ka yi a nan ya daidaita maka da sallah, ba abin da ya fi sallah lada. Duk sadaka ba ta kai sallah lada ba, ko ta kai? To sallar kuma ba guda ɗaya, biyu, 10, 100 ba, 100,000 sallah ɗaya. Ka ce wai a tsaya a raba sadaka, in ka dawo ka yi sadaka. Ina fata ana fahimta wannan da kyau. Rashin fikihu ne a wurin mutum ya ce wani ya tafi umra, wani ya tafi wane ne, ai da ya tara kuɗin duk ya raba sadaka. A'a, bai san lada ba ne wannan. Ina fata an gane. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a musulunci ana nika gari haka kawai ka ce ka je don ziyarar waɗannan masallatan. Ka tashi daga yanzu ko ka yi asusu ka tara kuɗi. Kuma duk wanda ya san wannan falalar wallahi zai iya sa saving daga bankin sai ce a sa masa asusun da kamar yadda Jaiz Bank ke yin wannan, akwai Hajj Saving Scheme ƙarƙashin hukumar kula da aikin hajji na ƙasa. Mutum ya ce yana so a sa masa, sai ta yi, ko da ba zai tara kuɗin ba, Allah ya san yana nufin ya je ya samu wannan ladan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya niyyar abu Allah bai bashi dama ba, Allah zai bashi ladan. Na san mutane da yawa wanda wallahi kuɗin albashinka ya ninninka nasu, amma mutum zai yi asusu, ya yi adashi, ya yi waye, ya yi shekara 6, shekara 7, shekara 10 ya tara kuɗi don ya je aikin hajji. Yau ɗin da muke a wurin karatu da safe muke labari akan monitan majalisinmu na karatu, Malam Muhammad Bako, Allah ya masa rahama, babban abokina da kuka san ya rasu shekaru kaɗan da suka wuce, limamin masallacin Kaga Dama. Wallahi tara kuɗi daga kuɗin albashi da kuɗin buga-buga da kuɗin ya yi noman gyaɗa, ya cire wani abu ya sayar, ya yi kiwon akuya ya sayar, ya yi adashi, da haka da haka ya tara kuɗin aikin hajji a shekara 6. Ya tafi aikin hajji, ya ce Allah ya biya masa bukatarsa, ya gama kuma bayan lokaci kaɗan kuma ya koma ga Allah. Wannan ba ya samu biyan buƙata ba? To haka idan ka sa ranka akan za ka yi, kai ma Allah zai iya cimma maka. Kai ne za ka yi aure ma Allah ya maka, ballantana za ka yi, ballantana za ka je ɗakinsa. Akwai kuma mutane da yawa da suna da damar da za su yi haka ma ba su, Allah bai sa sun gane ba. Shi yasa haji kiran Allah sai wanda Allah ya kira shi, wanda duk Allah bai kira shi ba sai ya ɗauki kuɗin ya ta ƙara tarawa, ya ta ƙara tarawa. Wani ya waje bai aikin hajji, shi ma zai iya zuwa ya kai wani amma bai yi ba. Sannan wanda ya gane kuma zai je aikin hajji daga baya kuma ya je umra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabi'u bainal hajji wal umra, duk wanda ya samu dama ku ta maimaita hajji, ku ta maimaita umra. Kar ka je sau ɗaya kuma ka daina, ka ce za ka kai wani, kai wani, kai ma ka je. Ya ce ku ta maimaitawa.
Fa innahuma yanfiyani alfaqra wadh-dhunub, saboda da hajji da umra suna wanke zunubi, suna wanke talauci. Kama yanfil kiru khabath alhadid, kamar yadda zuga-zigi yake cire dattin ƙarfe, haka hajji da umra suke cire dattin talauci da dattin zunubai. Allah ya raba mu da su duka biyu. Wannan sako ne fa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya samu dama kar a bar shi a baya. Amma mutum yayi da niyyar ziyaransu saboda Allah, da niyyar neman yardar Allah, sai kaga Allah ya yarda da shi kuma Allah ya bashi. Shi yasa wani yake buga misali ya ce yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar janaza guda ɗaya za a baka gwargwadon ƙiraɗi. Gwargwadon ƙiraɗi fa shine kamar nauyin dutsen Uhud, a ɗauko sai a ɗora maka akan sikelin ka a ranar kiyama. Sallar janaza ɗaya, duk lokacin da kai sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kai sallah al-Masjidil Haram, sai an yi sallar gawa. To dan kai sallar gawa ɗaya aka yi Allahu akbar aka yi sallama, ka samu ƙiraɗi 1000 kenan fa. Idan a masallacin Almasjidul Haram ne ka samu ƙiraɗi 100,000. Sannan zaka ji an ce as-salatu alal amwat, ku yi sallah akan gawawwaki, wasu an jera 10. Da aka yi wannan aikin hajjin, mutanen da suka rasu mutum 1,300 aka zo aka jera su, duk muka yi ta musu sallah. Kowane mutum ɗaya kana da ƙiraɗi ɗaya. Idan ka samu daman su guda dubun nan, ka samu sallah a kansu duka, an yi a magariba, an yi a isha, an yi a suba, duk ka samu 1000 sau 100,000. Alhaji, dai lada kake nema, ai ga inda ake samu. Dukan ku Allah ya kai ku, masu ji ma Allah ya kai su. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana so a ce wannan masallacin shi zai rinka kallo don yayi sallah. Sai Allah ya ce an maka abin da kake so, falan walliyannaka qiblatan tardaha, za mu juyar da kai zuwa alqiblar da kake so, saboda Allah yana son abin da manzon Allah yake so sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na biyu kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tsakanin gabas da yamma alƙibla take. Ku tsaya ku ji bayanin wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da mutanen Madina ne a lokacin ana Madina. Na ce muku mutanen Madina idan za suna ina? Suna arewa da Makka. Haka idan suka zo kallon alƙibla, ina za su kalla? Kudu. Kuna fahimta? Idan mutum yana kudu, ina ne kudunmu yanzu a nan? Gashi a nan ko? Sai mutum ya kalli haka zai yi sallah. Ina gabar kuma? Gashi a nan. Ina yamma? Gashi a nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dan Madina, alƙiblar ku tana tsakanin gabar da yamma. Ina ne tsakanin gabar da yamma? Kudu kenan ko yamma? Ai kudu ko ina? Ko arewa. Don haka wanda yake Madina sai kalli ina? Nan. Wanda yake Yaman kuma shi kuma ya tsallake ta can sai kalli ina? Dukkansu suna tsakanin ina? Gabar da yamma. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa wa 'yan Madina ne. Amma mutanen da suke wasu wuraren kamar 'yan Masar da wanda suke bayan su a Afirka da mu kuma ita alƙiblar tana ta inan mu? Tana ta gabar. Don haka in ka zo hadisin to ba za ka ce alƙibla tana tsakanin gabar da yamma ba, sai ka ce alƙibla tana tsakanin ina? Kudu da arewa. Kun fahimci hadisin? Idan mutum kuma yana ta can ɓangaren ne, mutanen da suke yamma, su kuma mutanen da suke gabar, idan za su kalli alƙibla ina za su kalla? Yamma. To su kuma sai ka ce musu su ma alƙiblar ku tana tsakanin kudu da arewa. Abin da yake nufi shine idan alƙiblar ka ta gabas ne, to ka sa kudu da arewa a gefe da gefenka. Idan alƙiblar ka arewa ce ko kudu, sai ka sa alƙibla a tsakanin gabar da yamma, sai ka sa gefen gabar da yamma kana tsakaninsu. Shine ma'anar wannan hadisi. An fahimta?
Bar shi kawai. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nufin gabar ma bainal mashriqi wal maghribi qibla, alqibla tana tsakanin gabar da yamma, don ya nuna maka cewa wato haƙiƙanin alƙibla ba wai shine dole sai mutum yayi daidai ya kalli ɗakin Ka'aba ta yadda idan da za a zana layi ko a ce ci gaba da tafiya zai ci karo da ɗakin Ka'aba ba. A'a, in dai ka sa alƙibla ta gabanka. Kuna fahimta da kyau? Wannan masallaci yanzu yana kallon ina? Gabar, saboda alƙibla tana ina? Gabar. Amma yanzu inda za a miƙe zai je daki jikin ɗakin Ka'aba seti, a'a, ba shi ake nema ba. Kai dai ya zama alƙibla tana tsakanin kudu da arewa a wurinka. Don haka wanda yake daidai nan yana alƙibla, wanda ya ɗanyi haka yana alƙibla, wanda ya ɗanyi haka yana alƙibla. Wanda ya saba wa alƙibla shine da wanda ya bata baya da wanda kuma ya sa ta a gefensa. Shine mutum ya kalli nan gaba ɗaya, sai ya zama gabar ɗin nasa yana hannunsa na dama yana gabar, ko hannunsa na hagu yana gabar. Wannan shine kawai wanda za a ce sallarsa ba ta yi ba. Don haka ku daina tsananta wa kanku akan alƙibla. In aka gina masallaci sai ga waɗansu sai su karkata tabarmar, sai a ce ai ga daidai an sa compass ko wata waya ta nuna an ɗan karkace. Duk rabu da wannan, aikin ammawa ne. Amma malami wanda ya san karatu ba ruwansa da wannan. Fa walli waje haka shataral masjidil haram, Allah ce ka kalli ta inda, ta jihar, ta fuskar. Don haka kuma tana ta nan fuskar ne, amma ita ce can ai ba ganin ta ake ba. Ta ina take? Ta gabar. Da wanda yake tafiya ta nan za a ce ai gabar, da wanda ya karkace ta nan gabar aka ce za a yi, wanda ya ɗan yi ta nan duk za a ce gabar yayi. Kuna fahimta abinda wannan hadisi yake nufi kenan? A cikin waɗannan hadisai akwai fa'idoji, amma kafin su kun ji waɗansu kalmomi. An ce huwilat, ma'anan huwilat bi ma'ana nuqilat wa kullibat. Alqibla shine aljihatu allati yutawajjahu ilaiha lis-salah. Da ya ce famalu nahwa alqibla bi ma'ana fatahawwalu wanqalabu. Cikin fa'idojin waɗannan hadisai guda uku akwai babbar fa'ida da take nuna cewa kallon alƙibla sharaɗi ne kuma dole ne a cikin sallah. Idan za a yi sallah to dole ne sai an fuskanci alƙibla, saboda Allah maɗaukin sarki ya yi ta maimaita wannan, fawalli wajhaka shatral masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Duk inda kuke kuma ku kalli ta inda alƙibla yake. To haka malamai suka yi ijma'i, ba wanda ya saba cewa duk wanda ya yi sallah bai kalli alƙibla ba to sallarsa ba ta yi ba. An fahimci wannan? Fa'ida ta biyu ita ce mun fahimci cewa alƙiblar musulmi da tana ta wani wuri ne, Allah ya canza zuwa wani wuri, saboda Allah ne mai hukunci yadda yake so. Mun karanta wannan a cikin tafsirin wannan aya a cikin suratul Bakara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo Madina, sai Allah ya sa shi ya rinka kallon wato Baitul Maqdis. Haka ya riƙa yi tun yana Makka, da ya dawo Madina ma haka ya ci gaba. To amma yana so Allah ya bashi wato damar da zai rinka sallah ta Almasjidul Haram. Shikenan daga baya sai Allah madaukakin sarki ya ce ya bashi, sai ya juya sai ya fara kallon wato masallacin Allah mai alfarma, shine ɗakin Ka'aba. Sannan kuma cikin fa'idojin waɗannan hadisai muna fahimtar cewa wato duk wanda uzuri ya hana shi bai samu damar kallon alƙibla ba saboda wani dalili na shari'a da ya ba da uzuri a kai, to wannan an ɗauke masa. Wannan sharaɗin, kowane sharaɗi da kowane hukunci a shari'a yana aiki ne gwargwadon damar da aka samu. Hukuncin kallon alƙibla ya tsaya ne akan wanda ya samu dama.
Amma akwai wanda uzuri zai hana shi. Akwai uzuri na makanta, mutum makaho ne kuma ya rasa wanda zai tambaya. Akwai uzuri na rashin lafiya, ba zai iya juyawa ba, ko kuma an kwantar da shi an ci, ko kuma ya samu matsala, duk inda za a juya shi akwai rauni, ko akwai gyambo, ko akwai kuna. Haka sai ya tsaya ta inda ba zai taɓa yiwuwa a canza shi ba, sai ya sallah a yanda ya samu dama. Ko ya sallah a rigingine ma, kaga sama yake kallo. Ko ya sallah a rubda ciki idan haka ne ciwo ya kama shi. Waɗannan duka uzuri ne da zai iya sa a ɗauke wa mutum. Haka kuma wanda bai sani ba, idan akwai uzuri akan rashin sani, za mu ji shi a matsala ta gaba. Waɗannan duka idan suka yi sallar su, to sallar su ta yi a haka, kuma ba za ka zo ka ce su sake saboda ya warke, ko saboda daga baya ya sani, ko saboda daga baya makaho wani ya zo ya ce masa cap ai ba nan ba ne. A'a, sallarsa ta yi ba sai ya sake ba. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku yi ibada ga Allah gwargwadon damar da kuka samu. Sannan kuma waɗannan hadisai da muka karanta mun ji yadda waɗansu suka fara sallah suka yi rabi, aka zo aka gaya musu an canza alƙibla sai suka juya. Wancan rabin daidai ne? Daidai ne mana, amma an kalli alƙibla ba a kalla ba. Rabin da aka yi na biyu daidai ne, amma a haka aka fara ba haka aka fara ba. Haka yanda uzuri ya kama ba a cewa a sake, shi yasa ba a ce musu sake sallar ba, su kuma ba su yi sallama sai su sake ɗaukowa ba. Ina fata ana fahimta. Sannan wannan yana nuna idan kana cikin sallah sai ka kalli nan a iya tsammanin ka, sai wani ya zo ya ce maka ba daidai ba ne, to ba za ka ce assalamu alaikum ba. Kawai sai ya gaya maka ta ina ne, sai ka juya sai ka ci gaba da sallarka, sai ka ƙarisa ta a daidai ɗin. An fahimci wannan da kyau? Duk wanda ka zo ka same shi yana sallah ba daidai ba, ko makaho ko baƙo ko wanda ya samu kuskure, kawai kama shi zaka yi ka juya shi ko ka gaya masa. Ba wai ka tsaya kana ce mishi ka yanke sallah, sallar ka ba daidai ba ne, a ba ruwanka da wannan. An fahimta? Sai ka nuna masa ko ka nuna mata, shi kuma ko ita sai ya juya ya kalli inda yake alƙibla ta daidai. Fa'ida ta gaba a cikin hadisin Abu Huraira, mun fahimci cewa wato da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bainal mashriqi wal maghribi qibla, yana nufi cewa a tsakanin gabar da yamma alƙibla take. Addinin musulunci addini ne na sauƙi. Allah ya ɗora mana sallah da kallon alƙibla ne don ya gwada mu cewa za mu yi imtithali mu yi, ba wai don Allah yana so mu ci 100% ba, don duk ba wanda zai iya cin 100 a gaban Allah. Za ku yi ne daidai gwargwadon ku, sai Allah ya cika muku, ya tallafa muku, ya agaza muku. Duk wanda ya kaga yana takura wa mutane akan keke da keke irin waɗannan abubuwa, to bai san, bai fahimci yaya hukuncin Allah yake ba. Duk wanda ya fahimci fikihu baya yin irin wannan keke da keken nan. Yanzu idan ka je Makka za ka yi ɗawafi, ba wanda suka fi ba mutane wahala kamar ammawa, su suka fi kawo wahala a wurin ɗawafi. Sai mutum ya tsaya na duba daidai ina ne blue line, wannan danja blue ɗin ta fara, saboda daidai wurin ne zai ɗauki seti, sai duba ya ga daidai wato Hajarul Aswad, ya yi Allahu Akbar ya ɗauki seti. Wannan duk aikin ammawa ne. Na fata ana fahimta. Wanda ya sani zai dubi ina ne yanzu ka zo kusa da Hajarul Aswad, ba dole sai mutum ya zo daidai layi ba. Shi yake sa a samu cinkoso, shi yake sa wani ya zo yana tare wani saboda ya tsaya yana ɗaukan seti. Ba a ɗaukan seti. Allah, bismillah, Allahu akbar, kawai ka wuce abunka. Shari'a ba ta wannan diddigin. Allah ba zai zo ya ce a ja layi a ga ka taka daidai nan. Allah baya haka, ba shari'ar sa haka take ba. Haka kuma bainal milai, a inda ake yin gudu na tsakanin Safa da Marwa, shi ma haka. Mutum baya zuwa za ga an sa layi, a wasu wuraren ma babu, sai ga mutum yana ta neman ina layin yake. Kawai daga kaga alamar inda nan ne inda ake gudu, kawai ka fara. Sawa'un daidai inda za a auna daga daidai nan ne Nana Saratu ta Nana Hajara ta fara ko ba shi ba, Allah baya wannan au.
Kuna fahimta da kyau? Haka kuma wanda zaka ga ya ƙe ƙasa ƙasa, an ce nan masallacin ƙarfe 1 ake sallah, wani ya zo za a tada ya kama ƙarfe 1 saura minti 2, kuma liman ya zo, kowa ma ya zo, sai a yi ta rigima da shi a ce saura minti 2 sai an cika. Wannan cikawan da Allah mudu ne balle a ce wailu lil mudaffifina. Ba ina rusa wa kwamiti ka'idar su ba ne, kowane masallaci suka san abin da za su yi, amma dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da flexibility a al'amuransa. Shi yasa suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya ga an taru sai ya tada sallah, in ya ga ba a taru ba sai ya jinkirta. Ba wani abu da zaka ce daidai wannan point din dole sai an yi kaza, babu shi. Haka wanda zaka ga in kuna tafiya, wannan ma aikin ammawa ne. Kuna cikin tafiya za a tafi Sokoto, an tashi daga nan kana da kilomita 850, sai ƙarfe 1 ya yi an fara tafiya, sai ce a tsaya a yi sallah azhar. Sai ka ce a'a kai ko nan fa Ningi ne, ka bari mana sai mun je Wudil. Sai ce a'a, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Shi yana jin tsoro kar a mutu akan hanya ba a yi sallah ba. Wannan duk aikin ammawa ne. Kuna fahimta? In ba ku manta ba a karatu mun ce za ka iya, tunda an yarda maka ka yi jam'u taqdim, shine ka tsaya a Ningin naka ko naku ku yi sallah ƙarfe 1 ko ƙarfe 1 saura, sai ku yi azahar da la'asar, ba a yi laifi ba. Ana fahimta? Sai kuka ga cewa ku ba nan za ku yi sallah ba, ba ku yi laifi ba, kuma wannan bai fi kula da ba in kuka ci gaba da tafiya. Sai kuka ce sai an je can sai ta nuna azahar din, sai ta je ƙarfe 3 kafin a yi, an ƙara awa nawa? Awa 2. Sai aka je Wudil, sai wani ya ce shi kar ma a yi a nan, a bari sai an je Kano akwai wani restaurant kafin a yi sallah. Sai wani ya ce ai za ka kai ƙarfe 4 za a shiga la'asar. Sai ka ce sai me? Sai a shiga la'asar din. Duk wannan in dai ba ami ba ne ya san ba matsala a ciki. Da aka je sai aka ce kai a ɗan ƙara gaba da Allah, sai an je Gusau kafin a yi sallah. Lokacin ƙarfe nawa? Ƙarfe 5. Duk babu laifi a cikin wannan. Kun fahimta? Wannan shine jam'u ta'khir. Jam'u taqdim shine a yi a farkon lokacin azahar. Jam'u ta'khir shine a kai shi ƙarshen lokacin la'asar. Jam'u suri shine farkon la'asar ƙarshen azahar a haɗa su. Duk wanda kai ya halatta. Kuna fahimta? To duk irin wannan da Allah, duk inda shari'a ta baka dama sai ka dubi halin da kake ciki, wanne ne fi maka sauƙi. Amma kun ɗauko ami to a tsaya a yi sallah kawai. In ba haka ba an dinga tafiya kenan yana kawo muku ayoyi cewa kun zama tarikus sallati. Allah ya kiyaye. Don haka maganar fuskantar alƙibla ina ta maimaita wannan ne saboda akwai lokacin da wani ya ɗaga rikici a nan ƙasar, in ba ku manta ba. Lokacin da har a BBC aka yi rahoto cewa wai masallatan Makka ma gaba ɗayansu ba sa kallon alƙibla. Aka zo kawai aka rinka sa compass, sai a rinka aunawa, sai a ce cap ai ya kauce, inda za ka miƙe nan ba za ka je ɗakin Ka'aba ba. Ya zo suka sa aka dinga rusa masallatai. Aka rinka sa masallaci kamar daidai nan, sai a ce to a karkata, liman sai ya kalli nan, a rasa yadda za a yi a yi sahun yayi daidai. Duk irin wanda kaga ga suna wannan ammawa ne. Duk masallatan da suka yi irin wannan karkatawan, don Allah su koma daidai. Kuna fahimta? Idan alƙibla tana ta nan, sai kuka tsaya a nan, ko kuka ɗan yi haka, ko kuka ɗan yi haka, duk alƙibla ne. Kun fahimta da kyau? Wanda ya kalli nan ya ba alƙibla baya ko ba alƙibla gefensa gaba ɗaya shine wanda bai ta sallarsa ba ta yi ba. Amma ko da masallaci ya ɗan karkace kaɗan, don Allah ka yi sallah a wurin. Sannan kuma muna fahimta cewa ya halatta a yi sallah ta nafila akan abun hawa kuma ba tare da an kalli alƙibla ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai yi sallan nafila, idan yana tafiya kawai sai ya kabbara, sai ya fara tafiya abinsa. Idan misali yanzu yana tafiya zai gabar ne, sai ya kabbara, kana cikin mota ko bas ko kai ne ma kake tuƙin, a madadin kai ta tafiya kana ta surutu kana ta shiru, kai ta nafiloli mana, ba wata wahala a cikin wannan nafilar. Ka yi kabbara haka kana riƙe da steri, a haka za ka yi ta sallolinka, ka yi walharka ba sai ka tsaya ba. Kuna fahimta ta? Don ka kama hanyar Maiduguri kana ta tafiya daga nan Bauchi, kaga gabar kai kenan.
To idan kana tafiya sai ka zo za a yi kwana, kaga za ka sake alƙibla, to ba sallama za ka yi ba, sai ka ci gaba da sallar ka haka. Idan ka zo yin ruku'u sai ka yi Allahu akbar, kana kallo. Yawwa, sami Allahu liman hamida. Wannan in ka zo ima'in ba za ka yi sosai ba, ba za ka ce Allahu akbar ka yi haka ba. Wannan kuma a lokacin sujada irin wannan haramun ne. Kuna fahimta? Duk sujada da za ta jawo kai hatsari, wannan kuma bai halatta ba. An fahimta? Kana riƙe sai ka yi Allahu akbar, ka yi haka, ka ɗaga Allahu akbar, kana yi kana kallon duk abin da ake ana kallo a gaban ka. Kuna fahimta? Yawwa, in kaga kuma wani abu ya kama da abu zai yi wane ne, kana iya ka yi magana, saboda lalura ce ta sa idan kai ne kake tuƙi misali. Duk abin da dai ina so ku fahimci akwai sauƙi akan sallar nafila, ba irin yadda sallar farilla take ba. Idan sallar farilla ne dole a yi parking, sai a samu wurin sallah, sai a nutsu. In aka gama kuma fa idan ma'anantum fa aqimus sala, sai an nutsu kafin a yi sallah. An fahimta? To amma idan halin uzuri ne, to wannan ya halatta ko da sallar farilla a yi ta ba a kalli alƙibla ba. Shi yasa malamai suka ce kallon alƙibla da sharɗantuwarsa yana faɗuwa a halaye guda uku. Zai zama ba sharaɗi ba ne kuma ba wajibi ba ne kallon alƙibla. Na farko shine sallar nafila kamar yadda muka yi bayani. Na biyu shine sallah inda kallon alƙiblan ya gagara, kamar wanda zai sallah a jirgin sama. Jirgin saman na ya kama hanya yamma zai yi haka, ba gabar zai yi ba. Ta yaya za ka yi kai sallah? Kuma baka samu inda za ka je ka tsaya a bayan jirgi ko a wani wuri ballantana ka juya da baya ba, kana kan kujerarka ne za ka yi. Ce kai sallah yadda dama ta samu. Ana fahimta? To amma wajen yin sallah a jirgin sama ko yin sallah a jirgin ruwa ko yin sallah a yanayin da ba za a kalli alƙibla ba, shi fa yana da sharuɗa. Kafin a kai a yarda ka yi sallar farilla a irin wannan yanayi, sai ya zama cewa kana tsoron lokaci zai fita kafin a sauka ne. Halin da mutum yake ciki idan yana jirgin sama, ku tsaya ku ji wannan da kyau. Hali biyu ne. Hali na farko shine yadda mutum zai samu dama dukkan sharuɗa da rukunai su cika. Sharuɗa shine yayi alola ya kalli alƙibla. Rukunai shine ya tsaya a tsaye wa qumu lillahi qanitin, yayi ruku'u da sujada duka yadda ake yin su, ya cika sallah a cike. To wannan mutumin ya wajaba yayi sallah. Ina fata an fahimta. A kowane yanayi, ai ya wajaba ya cika waɗannan sharuɗan kafin yayi sallah. Don haka sai ya je yayi alola a inda ake alola, sannan ya dawo ya tambaya a cikin kowane jirgin sama inda yana da girma akwai wurin da za ka iya samun daman da za ka yi sallah. In mutum ya samu irin wannan sai ya je ya tambaya ko ya je ya tsaya da kansa, sai ya samu wurin da zai kalli, saboda jirgin sama in ya tsaya ya riga ya miƙe, in ka kalli inda alƙibla yake har ka gama sallar akan alƙiblar kake. To wannan mutum sai ya sa abin nan ɗinsa na waya zai iya nuna masa ina alƙibla take, sai ka tsaya, sai ka juya da baya, ko ka yi gefe, ko ka yi gefe, ko ka yi gaba, inda dai ka ga ta nan alƙibla yake, sai ka yi sallar ka cikakkiya bayan ka yi alola, ka yi ruku'u da sujada. Ina fata an fahimta. Wannan shine halin mutum na farko. Halin mutum na biyu shine wanda ba zai samu damar yin wani daga cikin sharuɗa ba, ko dukansu ko wasu. Misali shine mutum ba zai samu damar fuskantar alƙibla ba, amma zai samu damar yin alola, sai je ya alola. Idan ya zo ba zai samu damar fuskantar alƙibla ba, amma zai samu damar yin a tsaye. Dan inda ya samu tsugugu ne sai dai ka kalli nan kaɗai, to sai ya yi ta nan, sai ya saukar da fuskantar alƙibla, amma zai yi ruku'u da sujada. Amma akwai wanda shi kuma ba zai yiwu a kalli alƙiblar ba, kuma ba zai yiwu a samu inda za a yi ruku'u da sujada ba, a zaune ake. Wannan sai ya je ya yi alola, sai ya dawo kan kujerarsa. In ka zauna a kujerarka za ka iya juya ta ne? Ba za ka juya ba. Don haka sai ka kalli inda kake. Idan lokacin misali ƙarfe 5 ne, kuma ba za a sauka ba sai 7, magariba kuma za ta yi ƙarfe 6. A'a, ba magariba ba nake so in ce, asuba. Asuba za ta yi ƙarfe 5, kai kuma yanzu ƙarfe Ƙarfe 5 ɗin yayi, rana kuma za ta fito ƙarfe 6, kai kuma ba za a sauka ba sai 7 ko 8. Idan ka bari ka ce sai an sauka a yi sallah asuba, lokaci zai fita. Don haka sai ka dawo ka zauna, wannan kallon alƙiblan ya faɗi, wannan ruku'u da sujadan sun faɗi, wannan tsayuwar ta faɗi, sai ka zauna a zaune, sai ka yi kabbara, ka yi sallar ka yi karatun Fatiha, ka yi karatun sura. Idan ka zo yin ruku'u sai ka duka kaɗan, idan ka zo yin sujada sai ka duka sama da yadda ka yi a lokacin ruku'u. Haka za ka yi sallarka, ka yi sallama, sallarka ta yi, kuma daga baya ba za ka sake ba. Hali na ƙarshe shine wanda duka ba za su yi ba, duka waɗannan ba za su yi ba, ba alola, ba fuskanta alƙibla, ba ruku'u, ba sujada. Wannan shine abin da ya faru da mu wannan satin da muka sauka. Mun sauka akan za a zo a sauka a Bauchi, sai aka je aka sauka a Abuja. Duka mu ba wanda ya tsammanin haka, saboda Bauchi ba a iya sauka da dare, kuma lokacin ƙarfe kusan asuba ne, sai aka je aka sauka a Abuja. Da aka je aka sauka a Abuja, sai zama muna so mu je mu yi alola, banɗaki ba ruwa. Muna so mu fita, suka ce an kulle, ba a ba su dama a buɗe a fita ba. Don haka muna so mu yi sallah, ba wanda yake da alola, saboda an taso daga tafiya tun daga bayan isha. Don haka ina ka samu damar da za ka yi alola? Yanzu kuma an zo sallah asuba, lokacin ta yayi. Na kalli na gefe na, na kalli na gefe na, ga Sheikh Malam Muhammad Babangida Suleiman a gefe na na hagu, ga kuma Professor Muslim a gefe na na dama. Ya za mu yi sallah? Sai mu ba wa kanmu fatawa. Wallahi dole haka muka yi sallan nan. Malam Muhammad Babangida shine liman, ni ne ladan, Malam Muslim shine mamu. Haka muke jere, haka muka yi sallah da wani a can gefe. Malam in ya Allahu akbar, mu ma sai mu yi Allahu akbar. Ba alola, ba ruku'u, ba sujada, ba kallon alƙibla, haka aka yi sallama, aka ce assalamu alaikum, kuma ba mu sake ta ba. Wannan shine lalurar da za ta iya kama ka, saboda muka ce mu dan jira, mu jinkirta, mu ga ko za su ba mu dama a sauka, har ya zama saura mintuna ko minti 15 ko 20 kafin rana ta fito. Kaga nan ba mu da uzuri. Saboda haka a wannan lokacin kawai sai dai kai sallah a yanayin da ka samu kanka. Ina fata kun fahimta. Za ka yi irin wannan yanayi ya same ka, haka za ka yi sallah. Kuna fahimta? Amma ba wai kawai wanda yake daga ya ga lokacin magariba ta yi, kuma za a je a sauka ƙarfe 9, sai ya ce zai yi sallah akan kujera, wannan sallarsa ba ta yi ba. Sai jira sai an sauka, saboda ƙarfe 9 magariba da isha duk ba su fita ba. Kuna fahimtar wannan da kyau? Haka kuma za a je a sauka ƙarfe 4 na yamma, to azahar da la'asar duk ba su fita ba, sai jira sai an sauka. Amma idan zai samu damar alola da kallon alƙibla da cika rukunai, to wannan yana iya sallarsa tun ƙarfe 1. Amma in ɗaya daga cikin rukunai ba zai cika ba, to ya bari sai ya sauka. An fahimci wannan fiƙihun da kyau? Allah ya sa mu gane. Fa'ida ta gaba ita ce, idan mutum ya samu kansa a inda yake da damar da zai gane ina ne alƙibla, to dole ya tambaya. Kamar ka je garin musulmi kana baƙo, to kar ka yadda ka yi sallah kawai ka yi kirdado ka ce ga nan ne alƙibla. Ko ka dubi ta inda masallatan suke sai ka yi sallah, ko ka je masallaci ka yi, ko ka dubi ta ina masallatan su suke, in ma ka koma ɗaki ko hotel sai ka yi sallah kana kallon ta inda ka gani, ko kuma ka yi tambaya. Idan ka yi sallah a garin da akwai musulmi ko a inda za ka iya tambaya, sai daga baya aka ce maka ga inda alƙibla take, to sai ka sake sallah. Kuna fahimta da kyau? Ko kuma babu duk wannan, amma akwai damar da za ka iya bincikawa a wayarka, ko kana da wata na'ura da za ta iya nuna maka alƙibla, sai baka yi ba, kawai ka ce kawai bari ka dubi nan bangon, sai da kai sallah sai aka ce ai ta can ne, to wannan sai ka sake sallah. An fahimci wannan da kyau? Amma idan ka je inda babu wannan damar, ba musulmi a garin, baka da wata na'ura da za ta nuna maka, ko na'urar ta ki nuna maka daidai, to irin wannan sai ka yi sallah a duk inda ka yi tunanin cewa nan ne ya baka a ƙwaƙwalwarka. Kuna fahimta? Amma irin wannan uzurin yana da wuya yanzu ya faru.
Za ka iya samu ko dai a cikin wayarka ka duba, ka dubi lokacin sallah, ka dubi duk wanda ya damu da addini, za ga a cikin wayarsa akwai duk irin waɗannan apps ɗin. Musamman wanda yake yawace yawace, baka bukatan sai ka tambaya ina ne alƙibla, yaya lokaci yake. Duk garuruwan da suke da bambance bambancen lokuta, akwai ƙasashe a Turai da zaka je wanda ba rana ba dare, duka iri ɗaya ne. In aka fara dare shi kaɗai ne, ko aka fara rana ita kaɗai ce, ba za ka taɓa ganin rana ta faɗi ba. Ya za ka yi sallah da irin wannan abin za ka yi, ko kuma ka dubi sauran musulmi. In kuma ka shiga inda ba musulmi, shikenan ka riga ka saba, za ka yi sallah. Na fata ana fahimta. Waɗannan matsaloli dukansu matsaloli ne da za su iya faɗawa su same ka, musamman inda kana yawon duniya. Na taɓa zuwa wata ƙasa inda ba musulmi, amma ga wani nan yana ba da hayar dadduma da butar sallah da kuma hayan inda za ka shimfiɗa da kuma ya gaya maka ina ne alƙibla, sai ka biya shi. Kuma wallahi kowanne da lissafinsa. Ni kaɗai ne aka tsaya, kuma garin yawon duniya ne. Na je Uganda ne, sai na hau mota, na ce ina so in zagaye East Africa gaba ɗaya. Daga can na shiga Kenya, in shiga Rwanda, in shiga waye, sai na je wani wuri kuma gari ne wanda ba musulmi ko mutum ɗaya. Kuma ni kaɗai ne na fita ina so in yi sallah, lokaci zai fita can yamma, ban yi azahar ba ballantana la'asar. Sai na tambayi wani na ce ina ne inda musulmi suke sallah? Ya ce ga wani can ka je ka same shi. Sai na same shi, shi yana zaune dama abin da yake jira a daidai nan tashan in musulmi ya zo nama ta zo. Sai ga mun ya ce za ka yi sallah ne? Na ce eh. Sai ce to alola ga kuɗinsa. Ya bani ruwa na gama. Sai ce to za ka tafi gona ka yi sallah? Na ce zan yi. Sai ce da duman ga kuɗinta, ga hayan wurin kuma in za ka yi shi ma ga kuɗinsa. Ya mun lissafi. Sannan kuma kana so a gaya maka alƙibla? Na ce eh. Ce shi ma ga kuɗinsa. Na da lissafi na biya shi da ya sallah. Kuma zai ga maka yan mintoci, kar ka daɗe, in ka gama ba addu'a, saboda ga wani next customer ya zo. Da duma ɗaya ce, saboda su a fahimta su in baka hau wannan da duma masallan ba ta yi ba. Don haka kowa sai ya zo ya hau nan. Allah ya kyauta. Don haka duk wanda ya samu dama dole ya yi wannan, amma in baka samu dama ba sai ka yi fattakullaha mastata'tu. To ina gani matsalolin da suka shafi alƙibla kan a iya tunanina wanda ya zo ƙwaƙwalwata duka mun gama faɗansu. Muna fata Allah Ubangiji maɗaukin sarki ya karɓa mana daidai da kuma gafarta mana kuskure. Na'am.
Kamar wurin haɗa sallah, yanzu mutum idan zai dawo garin su sai ya ga zai iya jan su daga can, in ya zo gari sai kuma la'asar ba zai yi wa misali. To zai iya yin azahar ɗin shi ne sai la'asar ko kuma zai iya yin ya zo na faruwarsa?
Wannan tambayan ba ta da alaƙa da darasi, sai mun gama ta. Wanda yake da tambaya akan alƙibla? Babu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.